Slimming, slimming. Maza da mata masu teɓa da ƙaton ciki, ko kuma in ce masu son su rage tumbi. Gaskiya a koda yaushe dai za ka ga kukan da ake ta yi kenan dai, tumbi, tumbi, tumbi. A rage teɓa, to ba sai kin je kin saka bel ba ko kin ɗaura cikinki da ƙyalle. A'a, ki zo ga magani, kuma Alhaji ka zo ga maganin rage tumbi. Bayan ka sha wannan, gaba ɗaya zai wanke ciki, duk wani kitse zai narkar maka da shi. Sannan kuma za ka fitsarar ba wani wahala. Da ka sha, insha Allahu, kafin ka gama shan ɗaya roban ma, roba biyu duka za ku sha. Mace za ta yi amfani da shi, namiji zai amfani da shi, gaba ɗaya za ka zazzage ko za ta zazzage. Sannan kuma yakan rage ma ƙiba ga masu ƙiba da yawa. Akwai yanayin yadda zan gaya musu su sha. Idan ƙiba kake so ka rage, to shi ma za ka dawo daidai daidai yadda kake buƙata, ba nauyin jiki, yana rage nauyin jiki. Gaskiya a kula da kai, don gaskiya duk wanda bai kula da kanshi, shi aka bari a baya. Magani ne na gargajiya mai inganci wanda duk wanda ya amfani da shi, da yardar Allah ya yaba da shi. Bai da wani side effect kuma bai da wani illa, kuma ko da kana da wani lalura ba zai hana ka sha ba, ko kina da wata lalura, musamman mata da suka yi haihuwa, irin za ki ga tumbi ya fito, kin yi kwalliyanki, kin sa zani, kin saka skirt ɗinki, amma tumbi ko in ce teɓa ta ɓata miki dressing ɗinki. To maza maza ki zo ki amfani da wannan maganin slimming ɗin na gargajiya, da yardar Allah za ki sha mamaki. Kai ma oga ba zai hana ka cin wani abu mai daɗi ba ko kitse. Allah ya sa mu dace.